Dan dai wannan shine shigowar ku karo na farko a wannan tashar, muna roƙon ku da ku shiga ku danna mana subscribe da kuma alaman ƙararrawa saboda ku ci gaba da samun rahotannin mu idan mun ɗaura. Gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris, ya yi kira ga 'yan ƙabilar Zabarmawa da su ƙara zage damtse wurin neman nakansu domin dogaro ga kai. Gwamnan ya ce tun asalin tarihin ƙabilar Zabarmawa an san su da yunƙurin kasuwanci. Nasir Idris ya yi wannan jawabi ne a garin Lagos da ke kudancin Najeriya. Gwamnan, wanda babban mai bada shawara akan harkokin siyasa da kuma wutar lantarki Alhaji Kabiru Sani Giant ya wakilta a wajen bukin naɗin sarautar Dr. Aliyu Abubakar, sarkin Zabarmawan jihohi 17 waɗanda suka haɗa da yankunan kudu maso yamma, kudu maso kudu da kuma kudu maso gabacin Najeriya. A cikin jawabin wakilin gwamnan, Sani Giant ya miƙa godiyar gwamnan ga 'yan ƙabilar ta Zabarmawa a bisa ƙoƙarinsu na ajiye kasuwancinsu su zo a jihar Kebbi domin ba da goyon bayansu ga jam'iyyar APC tun daga matakin jiha da ma na ƙasa baki ɗaya. Da yake jawabin godiya, sarkin Zabarmawan Dr. Aliyu Abubakar ya gode ma ɗaukacin Zabarmawa da suka yi tattaki daga jihohi mabambanta domin su halarci bikin naɗin sarautar. Sarkin ya kuma yabawa gwamnan jihar Kebbi a bisa ƙoƙarin da yake yi wurin ganin cewa jihar Kebbi ta samu ci gaba a ƙarƙashin jagorancinsa. Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar, IMS Online TV daga jihar Kebbi a Najeriya.